Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙonnin tambayoyin ku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Wanda Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, liman masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, yake amsa saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Sunana Khadija Ahmad Tarin nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da malam wanda zai amsa saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Malam, na kasance ina kwance bani da lafiya tsawon shekaru 3. Idan azumi ya zo bana iya yi, sai dai in ciyar. Yanzu kuma na samu lafiya, shin malam sai na rama azumin da ake bina na tsawon shekaru 3 ko kuma ciyarwar da na ta isa?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla. Amma badu, to alhamdulillah, wanda ba shi da lafiya a ƙa'ida ba ciyarwa zai yi ba. Idan ba ka da lafiya azumi ya sa kana lokacin azumi, ba ciyarwa za ka yi ba. Abinda Allah ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda ba shi da lafiya ko ya tafiya, to zai rama azumin ne a wasu kwanaki na daban. To tunda ba ki da lafiya azumi ya zo, to ba za ki ciyar ba. Sai bayan azumi in kika samu sauƙi ko ka samu sauƙi sai ka rama azumi. To sai rashin lafiyar taka ta wuce ƙa'ida ko kuma ta wuce zaton warkewa, ana ganin cewa ba warkewa za ka yi ba, ko kuma rashin lafiyar taka ta haɗa da kasa yin azumi. Yanzu ya tabbata cewa ba za ka iya yin azumi ba ma dama kana cikin wannan rashin lafiya taka. To duk lokacin da azumi ya zo kai ciyarwa za ka yi, tunda an tabbatar da cewa rashin lafiyarka ba za ta baka damar yin azumi ba. Kamar wanda yake da ulcer chronic ba zai iya yin azumi ba, to wannan kaga abadan ciyarwa zai yi. To kuma ana nan ka shekara 3 kana ciyarwa, sai Allah ya taimake ka sai ka samu magani ka warke, to ba za ka koma baya ka sake azumi ba. Babu azumin da za a sake saboda an riga an samu sauƙi. Amma rashin lafiya wadda take kamar ta jiki haka, wadda ba irin waccan ba, kamar ana sa ran mutum zai iya warkewa nan da wani lokaci, to ba zai zo yau an ɗauki azumi ba sai ya ciyar, a ɗauki azumi ya ciyar, a'a, zai bari ne ba zai azumi ba, zai bari bayan azumi in ya warke sai ya rama. To da haka aka yi kin ga ramawa zaki. Amma tun da kin riga kin ciyar ɗin tun a can gurin, to babu wani abu kawai sai ki abin nan ɗinki azumin ki kawai, a ki ci gaba da rayuwarki, babu wani abu da za a rama a ciki. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Malam, na haɗu da wani namiji wanda ba musulmi ba, ya ce yana sona kuma zai musulunta idan zan aure shi. To malam, ya halatta in aure shi bayan ya musulunta? Sannan kuma ina jin tsoron idan na aure shi daga baya ya koma addininsa.
To ai wannan ba a hannunki yake ba. Na farko dai ya gamsu da addinin musulunci, addinin musulunci ne, ya yadda da karantarwarsa, ya yadda da abin da musulunci ya ƙunsa, ya ji ya yi masa a zuciyarsa kafin ya aure ki. Amma ba kawai zan aure ki na musulunta ba, in mun ɓata kuma in koma ba, kaga wannan ba wani riba a cikinsa. A'a, musuluncin ya yi ma, ka gamsu da shi, ka yarda, ka san shi, kana sha'awarsa, eh to shi kenan zai mu yi aure. Sai a yi aure. Ko da Allah ya kaddara auren ba zai daɗe ba, ko kin mutu ko ya sake ki, to kaga ba zai fita daga musulunci ba, don dama gamsuwa da shi ya shiga, zai ci gaba da musuluncinsa. Ko da ko zai auri wanda ba musulma ba, shi ba zai fita ba ne, saboda ya gamsu da shi, ya yarda da shi. Amma idan ya zama cewa kawai zai aure ki ne saboda zai musulunta ne saboda zai aure ki, to in babu ke zai fita, to wannan shine ba daidai ba. Da haka kiran da nake so in miki shine Ki ƙoƙarin gamsar da shi ma ma'anar musulunci da koyarwar musuluncin da mahasin na musulunci. Idan ke za ki iya, in ba za ki iya ba wanda su kamata su karantar da shi su nuna masa kyawun musulunci da tarbiyyarsa, ta yadda ko da ya shigo musulunci ko ba ke ko da ke zai yi addinin musulunci. Sannan na biyu cewa ina tsoron karin aure shi kuma ya fita. To kin ga zai iya fitar idan dama dan ya aure ki kawai ya shigo. In kina ga dabara kika ce sai ya musulunta zaki aure shi, to ya musulunta ya aure ki. To yanzu kuma ya zo ya fita, tunda dabara ce shi ma ya yi tasa dabarar. Saboda haka abin da zai maganin wannan dabarun guda biyu shine kawai a karantar da yake ƙoƙarin gamsar da shi koyarwa ta addinin musulunci da kyawunsa da fuskarsa yadda ya kamata, ta yadda idan ya shigo musulunci ya zama kuma ya shigo kenan. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene halaccin sayan kayan amfani mutum ya ɓoye sai bayan ya yi tsada ya fito da shi ya sayar?
To, sayan amfani ka ɓoye sai ya yi tsada ka fitar da shi ka sayar haramun ne kuma halal ne. Ma'ana akwai inda yake zama halal, akwai inda yake zama haramun. Idan ya zama kayan abinci yana tsada, mutane suna da buƙatarsa, sai ka zuba kuɗi da yawa ka je ka saye shi ka ɓoye shi, musamman ma sayan naka ya daɗa taimakawa wajen a rasa shi a kasuwa. To wannan abin da kai sunansa haram. Malamai suna kiransa da suna ihtikari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahtakiru illa khati'un, ko naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil ihtikari. Duka waɗannan hadisan guda biyu sun tabbata. Manzo Allah yana cewa babu mai yin ihtikari ya ɓoye kayan abinci ko kayan buƙata sai wanda yake kuskure. A wata siga ta hadisi kuma cewa an hana yin ihtikari, shine ka sai kayan buƙata ko kayan abinci ka ɓoye. A wancan lokacin akan kayan abinci ake yi, amma daga baya zamani malamai suna fatawa da cewa ba iya kayan abinci ba, ko da kujera zama ce mutane suna da buƙatar ta, lokacin buƙatar ta ya zo, sai ka je ka saya da yawa, sayan da ya tabbata ya nuna a kasuwa ya sa ta tashi, ka je ka ɓoye, sai bayan wasu 'yan kwanaki ka fito da ɗan kaɗan, in ya aka wawashe bayan ɗan kwanaki ka fito da kaɗan, haka dai za ka riƙa yi. To wannan sunansa haram. Ko motoci ne, ko mashina ne, ko agogo ne, ko wayar hannu ce, ko ma menene. To ballanta ne hatsi kuma. A yanzu da muke ciki kaka ne ya zo, kuma hatsi tsada yake yi. To yanzu ka je ka kwashe hatsi, ka je ka sai dubunnai ka zo ka ɓoye, to wannan haramun ne. Wannan ta ɓangaren da bai halatta ba kenan. Ta inda ya halatta kuma shine lokacin da baya tsada, lokacin da idan ɗan kasuwa ya kawo kasuwa ma ba mamaki neme ya asara, mai da shi gida ma ya gagare shi. To a wannan lokacin idan ka saye shi komin yawansa ka je ka ajiye, sai daga baya ka fito da shi, wannan ba kai laifi ba, saboda sadda ka saya ba tsada yake yi ba, kowa a wadace yake da shi, ba a buƙatarsa. Da za ka ƙi saya ma ba mamaki wani ma ya faɗa cikin wani garari, saboda ya noma, ya karɓi rancen kuɗi, ya yi noma, kuma yanzu yana son kuɗin ya mayar masu su, babu mai saye. To idan ka saya kamar ma ka taimaki ɗan manomin kenan. To wannan zai sa ya je ya kai ya biya kuɗaɗensa ya buƙatun gabansa. Wani auren ya zai yi, ya noma ya kawo kasuwa, an ƙi saya, ba mai saya, kaga ba zai ji daɗi ba. Amma in ka saya a wannan lokacin kamar ma ka taimake shi ne. To wanda ya saya ya ajiye, ya ce bari in ya yi daraja na fito da shi, daga baya kuma ya tashi sai ka fito da shi ka sai da shi ba tare da muguntar tsirit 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 ba, to wannan baka da wani laifi gurin Allah, domin kai ba ka yi ba ne don ka cutar da mutane. Na uku wanda shi ma ba shi da laifi shine wanda sayansa ba zai cutar da kasuwa ba. Misali yanzu ina da 'yan kuɗi na naira 300,000 ko 400,000, sai nake ganin cewa wannan kuɗin idan na yi wasa da su za su lalace, ni kuma ina da buƙata nan da ƙarshen shekara, bari na je na sayi masara na ajiye. In Allah ya kai mu wannan lokacin sai in sai da masara ta sai in biya buƙata ta, ko wake ko gyaɗa ko shauran abun buƙata. Sai ka je ka saya ka ajiye, ka saya lokacin yana 20,000, lokacin da ka fito da shi har ya kai 25 ko 30.
Kai ba ruwanka da nawa ya kai, kai babban buƙatar ka dai kuɗin ka dai sun tsira baka kashe ba. Ko kuma ko da faɗuwa ya dai a wannan lokacin zaka sayar, in ma an ci riba a wannan lokacin zaka sayar, to shi ma wannan ba shi da wani laifi saboda ajiyar kuɗi ce. Ta yi wa yarinya zai wa aure kuma sai lokacin auren yake so ya amfani da kuɗin, amma in ya bar kuɗin yanzu yana ganin su, to ƙananan buƙatu ma na banza da na wofi za su shigo kuma ya taɓa kuɗin. To sai ya sai wani kaya ya ajiye wanda ya tabbatar in ya fito da su a ran nan za a ba shi kuɗinsa, kamar kayan abinci. To wanda ya wannan bai yi wani ihtikari ba, ba shi da wani laifi dangane da wannan. Na gaba kuma wanda yake shi ma dai yana da alaƙa da su duk da bai cika ka'ida sosai ba, shine wanda ya noma ya ajiye. Shi ya noma ko ya noma buhu miliyan ya ajiye abinsa, ya ce ba zai sayar ba sai ana yau ruwa gobe ruwa, tsakiyar August lokacin ne kayan abinci yake daraja, ya ce sai wannan lokacin zan sai da kayana. To shi wannan ba shi da wani laifi kwata-kwata, ko da kuwa ya kai yana ɗan fito da kayan kaɗan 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 a wannan lokacin, shi ba shi da laifi saboda dama kayansa ne shi ya noma, ba siya ya ba, bai takura kuma ya ajiye ne. In ana taimako shi taimako ma ya, domin shi ya noma ya kawo kasuwa. Amma ka biyo na kasuwa sadda yana tsada ka saye shi ya ƙara kuɗi a kasuwar saboda ka saye wannan, a zo a samu matsala, to wannan shine haramun. Allah ya sauke, Allah kuma ya kiyaye, wallahu a'lam. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyin ku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi saƙon talla.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. Ɗana ne jariri ɗan watanni 8, to ba a bashi nono sai dai madara. Saboda na yi rashin lafiya sai aka ce a daina bashi saboda ana yi min magani. Sai ake bashi madara, madara kuma ana bashi ne da ruwan zafi. Sai wata rana babu ruwan zafi sai aka bashi da na sanyi, daga baya sai ya kamu da rashin lafiya har ta tsananta. Bayan an kai shi asibiti sai likitoci suka ce ya shaƙe ne. Shine malam nake tambaya akan menene hukunci na.
To hukuncin haka ai ba ke kika shaƙe shi ba. Tunda magana aka ci cewa ya shaƙe ne, kuma ya shaƙe kamar yaya? In aka ce shaƙewa ai baya nuna me alaƙar shaƙewa da kuma ruwan sanyi. Babu wani alaƙa gaskiya a cikin wannan maganganun. Ana ba shi da ruwan zafi, an dawo kuma ana ba da an dawo an ba da na sanyi, kuma ya zo ya kamu da rashin lafiya. Kin ga ba sadda aka ɗura ma ba sannan ya shaƙe ba, ba sannan ya mutu ba. Wataƙila ma ya yi wasu kwanaki tunda kina zancen cewa ya kamu da rashin lafiya.
A lokacin da aka bashi ne da ruwan sanyin abin ya
To a lokacin ciwon ya kamu, aka tafi asibiti a lokacin aka haka, to garin cin abinci ne ya shaƙe ɗin. Haka ƙwarewa ya yi garin cin abinci. Wannan ba shi da alaƙa da kashe shi, ai ba kashe shi aka yi. Babu niyyar kashe shi, babu wani alamun aiki da yake nuna ma an kashe shi ko shubuhu amdin ko wani abu da yake nuna wani alama, babu a cikinsa.
Da cewa aka yi doka ne a bashi da na sanyi laifi ne, ke kuma kika zo kika yi da ganganci, sai a ce to dama kina sane kika yi don kin san abin da zai faru. Amma kawai a da na zafi ake bayarwa, wannan ana bayarwa da na zafi ne don ya narke sosai. Idan an sa na sanyi ba za ta narke ba sosai, shi yasa ake cewa a bayar da na zafi, ba don wani abu ba ne ba. To sai kuma aka bayar da na sanyi sai zo ya shaƙe wajen sha, ko ya ƙware, ko wani abu da ya faru makamancin wannan, ko a lokacin a take mutu ba kashe shi aka yi ba, saboda ai ke dama baki niyyar kashe shi ba. Saboda haka babu komai a kanki, Allahu a'lam. Wannan shine abin da ni na sani. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. Menene hukuncin gashin da mata suke saya suke sakawa domin ado amma ba da gashinsu ake haɗawa a kitsa ba?
To shi ƙarin gashi ke, ƙarin gashi duk ɗaya ne, da wanda ya ƙara gashin roba, da wanda ya ƙara gashin menene ake cewa jelar doki, da wanda ya haɗa da gashin nasa aka tuttuka, da wanda kuma hula ce ya saya ya saka, da kuma wanda dai wasu dabaru ne irin wanda ake yayi, duk ɗaya ne, ba su da bambanci ƙarin gashi. Hadisi ya tabbata na Abu Huraira, manzo Allah sallama yana cewa la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila wal washima wal mustawshima. Allah ya tsine wa mai ƙarin gashi da wadda take ƙara gashi, da wadda take zuwa a yi mata washirya, da wadda take sa a yi wushirya ɗin, da wadda ake yi wa ɓalle-ɓalle ko kuma shashawa, da mai yin shashawa, duka waɗannan tsinannu ne. Wata mata ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi ta ce ya Rasulullah, ina da yarinya ta za a aurar da ita kuma kanta kwakwaido ne, afa asiluha, na sada mata wani gashi a kanta mata ƙarin gashi? Sai manzo Allah ya ce la'anallahu alwasilata wal mustawsila. Allah ya tsine wa mai ƙarin gashi da kuma wadda aka ƙara wa gashi. Saboda haka ƙarin gashi duka haramun ne. Ƙarin gashi a ka ko ƙarin gashi a gira, da za ka ga akwai na gira yanzu ana yi, sai ga mace ta sa wani gira kamar dodanniya haka, ta idan ya wani wargarara haka haka ta abin nan, sai ka kasa gane ma meye hikimar yin wannan ɗin. To ɗan adam bai taɓa yin kyau da abin da ba Allah ne ya ƙawata shi da shi ba. Duk abin da Allah bai ƙawata ka da shi ba in kai, to ba wani kyau da za ka yi duka. Duk wani abu da za a ce a ƙara, in dai ƙari ne artificial ne za a zo a ce a yi shi, to wannan abun ba zai zama halal ba a cikin addinin musulunci, sai dai in magani ne. Magani ya halatta, amma ƙari a ce ƙara za a yi, za a ƙara idanu, za a ƙara hanci, za a ƙara kaza, duka wannan abun da suke yi da shauransu duk kurakurai ne wannan abun da suke ƙare-ƙare da suke ɗin nan haramun ne. Amma akwai wanda yake zama magani, saboda shi wanda yake zama magani shi ne za a ga cewa to magani ne, larura ce ta magani ko kuma ta ciwo ko rashin ciwo. Misali wanda suke irin wannan ƙare-ƙaren ana samu daga mata suna zuwa ana musu ƙarin mama ko ƙarin baya, duk aje ana yi, wannan duk haramun ne. To amma sai aka ce an samu wata larura wadda dole sai an yi wannan ƙarin maganin larura zai zama. Kamar mazaje da ake samu da larura ta gabansu, sanyi ya jawo musu ciwo, gaban ya koma irin na ƙananan yara, ya tattare ya zama ɗan ƙanƙani. Wannan larura ce ta basir ake famu. To sai aka ce za a je a samu wani magani da za a sha, maganin zai sa zai warke, zai gyaru. Ko kuma a'a haka aka haife shi, amma fa akwai wani magani in yana sha zai warware, zai zama yadda ya kamata ya zama. Yanzu wannan shi ma za ka iya ce masa ƙari in ka ɗora shi a cikin wancan ƙarin. To amma wannan ƙarin na larura ne, na magani ne, na ciwo ne, saboda rashin wannan yana haifar da wani ciwo ne daban. Amma wancan haka Allah ya tsara ka, ko ya tsara ka a yadda yake so, ko ya tsara ka a wannan tsarin, to duk tsarin da ya saka ka, ka haƙura da wannan tsarin ka zauna. Akwai wanda kuma shi wannan tsarin shi yake so. Saboda haka ƙari wannan ba daidai ba ne ba. Kuma in ma dai ba ɗan adam ba ma dai ko hauka ma, wanda yake musulmi lafiyayye, to me zai yi da mace dan ta yi ƙarin gashi? Ya ce zai aure ta, ya ganta ta ƙaro wata hula ta zo ta saka, sai kuma ka ce kana son ta saboda wannan? Ko da ta riƙa yawo kan kwakwaido haka, to akwai wanda shi haka zai so ta, yana son ta haka, shi yana ba ma ya san mai gashin damunsa za ta yi. Shi kuma wani zai ce mai gashin yake so, to ɗabi'a ce ta mutane. Saboda haka ba wani ƙari a iya sani na wanda zai zama halal in ba ya haɗa da larura ba. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, na ji ana cewa idan za a yanka abin yanka mutum ya ji tausayinsa ba zai ci naman ba, ya gaskiyar maganar take?
To wannan ni ban santa ba gaskiya, a cewa idan za a yanka kaza ko akuya ko saniya, raƙumi, sai ka ji tausansa sannan kuma aka yanka ɗin dai haka, to kai bai halatta ka ci naman ba. Gaskiya bana, ni ban san wannan ba, kuma bana zaton karatu ne, ban taɓa ganinsa da sunan karatu ba. Wannan tausayi ya halitta ce ta mutane, kowa da irin tsarinsa. Amma abin da malamai suke cewa duk abin da ya halatta a yi shi ba haram ba ne ba, to tausayi kada ya hana wannan abu. Ma'ana duk abin da ya zama lallai haka shari'a ta ce a yi shi, to tausayi kada ya sa a fasa wannan abu. Kamar rajamu da za a yi, kamar kisa, kamar yanke wata gaba daga jikin mutum in an cika ka'idar yankewa, to wannan kada tausayi ya sa a ce ai duk mutanen garin masu tausayi ne, a daina, a fasa. Ko za a kashe mutum saboda ya yi hukunci na kisa, a zuwa ce ai ni tausayi nake ji, kowa ya ce tausayi yake ji, saboda a ce to tunda ana jin tausansa a ƙyale shi. Wannan ba za a yi haka ba. Saboda haka tausayi baya hana zartar da hukunci, sannan kuma tausayi baya hana yanka dabba da ta halatta a ci. Wannan shine abin da na sani, wallahu a'lam. Na.
Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, liman masallacin Juma'a na Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, ya amsa muku saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Na'am. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda suka sada da ku Anas Muhammad Sani da Muhammad Tudun Fulani. Ni Khadija Ahmad Tare nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.